Sannan shi tuɓe kansa daga cikin wannan igiya da aka ɗaure shi da ita, ya yi tafiyarsa. Na farkon wanda ya fara zuwa gare mu ɗan dako ya ce, ya shugabata, hikaya ta dai ita ce, ni namiji ne mai dakon kaya, ina tsaye a cikin rumfar kasuwa, sai wannan jakadiya ta kira ni domin in ɗaukar mata kaya, ta labto mini kayan sayayyarta, ta ce na biyo bayanta na kawo mata gida. Ta zo da ni nan, abin da ya gudana dare da ni tare da ni da ku na gudana. Wannan shine hikayata ya shugabata, wasalam. Saurayi na farko mai ido ɗaya ya gabata zuwa gaban yarinya shugabar 'yan mata, ya fara labarta hikayarsa kamar haka. Ya ce, ya shugabata, ki sani ubana ya kasance sarki ne, yana da ɗan uwa da yake sarauta a wani birni daban. Aka yi gamo, uwata ta haife ni. Ranar da aka haife ni kuma ranar da ɗan uwana mahaifina wato bafana ya sami ƙaruwar ɗa namiji, kuma a ranar ce ya kai shekara 60 a duniya. Bayan na girma sai ya kasance daga lokaci zuwa lokaci nakan ziyarci baffana a birninsa da yake sarauta, mu haɗu da 'ya'yansa mu yi ta wasa tare. Wata rana na kai masa ziyara, a lokacin ya kasance na fara girma sosai, na zama mutum. Na samu bafana ya tafi farauta da ɗansa na samu. Ya karɓe ni da murna, ya yi mini karamci, gayar karamci, ya yanka mini kaji da tumaki, ya tace mini abin sha mai kyau, muka zauna muna ci muna sha tare. Yayin da ya sha hannunmu, ni da ɗan baffana mun fara fita daga cikin hankalinmu, sai ya ce da ni, ya ɗan uwana, ina da buƙata tare da kai mai girma, ina son kada ka saba mini ga abin da na yi nufin in aikata tare da kai. Na ce da shi, so da girmamawa, ni mai biyayya ne a gare ka. Ya ɗaure ni da manyan manyan rantsuwa, ya tashi ya faku kaɗan daga gare ni, ya komo da wata kyakkyawar budurwa adanatacciya a bayansa, tana binsa da kayan ado a gare ta waɗanda suka yi daidai da diyan sarauta. Ya waiwaya zuwa gare ni ya ce, ka riƙi wannan yarinya ka tafi da ita zuwa ga unguwa kaza. Ya kwatanta mini unguwar nan, na gane wacce irin unguwa. Ya ce, ka shiga da ita gida kaza, ka jiraye ni a nan zan same ku. Ban yi gardama ba, kuma ba ni da ikon in tambaye sa dalili saboda rantse masa da na yi. Na riƙe budurwan nan na wuce gaba, tana bi na a baya, har muka isa wurin da ɗan baffana ya misalta mini. Muka shiga gidan, ya ce min da ita. Muka zauna muna jiran isowarsa. Can jimawa kaɗan sai gashi ya shigo, hannunsa ɗaya na riƙe da wata tasa da ruwa a jikinta, a ɗaya hannun yana riƙe da wata jaka, akwai garin magani da magirbi a cikin jakar. Yana zuwa sai ya ajiye tasar, ya buɗe jakar, ya ɗauko magirbi, ya tafi bisa ga kan wani abu mai kamar kabari. Ya sa magirbi ya tone shi, ya fitar da duwatsu daga cikin ƙasar. Yayin nan ya yi tono mai zurfi daga cikin ƙasar har ya buɗe rufi gwargwadon ƙaramar ƙofa. Tsani ya bayyana daga ƙarƙashin rufin. Yayin nan Ya waiwayi, ya yi waye-waye ya zuwa matar da ishara, ya ce da ita, "To maza, me kike jira?" Matar ta zo ta tattaka matakalar tsanin ta yi ƙasa. Sannan ya waiwaya zuwa gare ni ya ce da ni, "Ya ɗan uwana, ka cika alkhairi da ka cika, ka cika alkhairi, ka cika alkhairi. Idan na sauka ga wannan wuri, ka mai da rufin, ka mai da ƙasa bisa gare ni shi tamkar yadda muka iso shi. Wannan ruwan da yake cikin tasa da wannan garin magani da ke cikin jaka, ka cuɗa garin nan da ka liƙe kabarin ta tsakanin duwar watsin, har yadda wani bai isa ya shaida an taɓa buɗe wannan guri ba. Ni zan yi wani aiki a cikin wannan wuri, ba ni son kowa ya san inda nake sai Allah, wanda shine ya halicce ni kuma yake nake da buƙata a gare sa. Ka zamo mai cika alkawari." Yayin nan ya ce, "Sannunka da rashina, ya ɗan uwana." Sannan ya tattaka tsani ya sauka ƙasa yayin da ya kafu ya faku ga idona. Na tashi na mai da rufi, na mai da ƙasa, na mayar da kabarin nan tamkar yadda shike tun farko, har wani baya iya gane an tone shi. Na komo gida bafana, na kasa kwana saboda tunani ga wannan dare. Yayin da gari ya waye, na tuna daren jiya da abin da ya gudana a cikinsa na daga tsakanina da ɗan bafana da matar nan. Na yi nadama ga abin da na aikata tare da shi. Yayin da nadama ta ba ta da amfani, yayin nan na fita zuwa ga gidan ɗan da na bizne shi. Na nemi wurin da kabarin nan yake, na kasa ganewa. Na komo gida, na kasance bani ci bani sha, raina ya shagala da ɗan bafana domin rashin sanin halin da yake ciki. Na yi baƙin ciki matuƙar gaske, baƙin ciki mai matsananci. Na kwana dare na ina mai baƙin ciki ya zuwa ga asbahi. Na ƙara komawa gidan nan karo na biyu, na ƙara dubawa ko ina cikin gidan nan, amma kabarin nan ya kasa ko ina, ban gane shi ba. Ban gushe ba ina binkicewa har dare ya gabato, ban shiryu da inda kabarin yake ba. Na komo gida na yi nadamar.